الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, fassarar huɗuba a yau 29 ko 30 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 15 ga watan tara shekara 2023 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci na Juma'a da yake a nan Area 10 Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana ne akan tasirin addu'a wajen canza mummunar ƙaddara da Ubangiji ta'ala ya rubuta ma bawa, da kuma tunkuɗe musiba da fitina da bala'i. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadatai ne da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa haƙiƙa tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ƙaddara ƙaddarori na halittunsa, abinda zai faru da su a ɗaiɗaikunsu, tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Kamar yadda ya tabbata a hadithi da al'imamu Muslim ya fitar a cikin Sahih nashi. Don haka duk abin da zai wakana ko zai faru ko zai samu bawa, wannan rubutaccen abu ne. Wa nu'minu bil lawhil hafizi wa ma jara bihi al qalamul ma'mur aqdan mu'assala, faqad jaffat al aqlam wal kullu ka'inun, falan yastati'a al mar'u tabdila majtala, wa kursiyyuhu haqqun kadha 'arshuhu alladhi alayhi istawa qad jaa wahyan munazzala, wa iyyaka wat ta'wila fi dha wa la takun kaman zada laman ba'da wawin fa akhtala. Ubangiji ta'ala ya riga ya kaddara mana kaddarorinmu, ya rubuta abin da zai same mu, ya rubuta abin da zai faru da mu, kuma mu mun yi imani da haka. Sai dai ya ku al'ummar musulmi, mu sani tare da cewa Ubangiji ta'ala ya rubuta kaddarorin bayinsa tun kafin zuwansu duniya, to kuma Allah madaukakin sarki yana canza wata ƙaddara ta sanadiyar wani abu. Ƙaddara ce ko abu ne marar kyau ya rubuta ma bawansa, amma Allah ta'ala a bisa rahamarsa da jin kansa yana iya canza wannan abun zuwa wani abu daban. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ra'adi aya ta 39, yake cewa yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbitu, ko wa yuthbitu a wata riwaya, wa indahu ummul kitab. Ubangiji yana shafe abin da ya so na hukunci ko ƙaddarar bayinsa, sannan kuma yana tabbatar da abin da ya so. Sai malamai suka ce ba ana nufin abin da Allah ta'ala ya rubuta maka a cikin Lauhul Mahfuz za a canza shi ba, sai dai abin da ke hannun mala'iku na tsarin rayuwarka da tsarin tafiyar da al'amuranka wanda suke implementing ɗinsa a bisa umarnin Ubangiji. To sai Allah ta'ala ya ba su record na abubuwa guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya kuma akasin shi. Idan ya kasance kana yawan riko da sababin da zai sa a canza mai kyan zuwa mai kyau, sai Allah ta'ala ya ba wa mala'iku umarni cewa to yanzu ku yi aiki da ɗayan abubuwa biyu da ke cikin rahoton littafinsa. Malamai suka ce, kamar yadda al'imam a Al-Imam Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirinsa da sauran malamai irin sa al-Imam al-Baghawi da su Fakhruddin Razi, cewa ba ana nufin Allah ta'ala ya canza abin da ke can cikin Lauhul Mahfuz ba, domin da ya ce yana share abin da ya so na ƙaddarori, yana canza abin da ya so na hukunce-hukunce, yana kuma tabbatar da abin da ya so. Sai ya ce wa indahu ummul kitab, asalin master book ko mother of the books ita ce Lauhul Mahfuz, to a wajen Allah take. Don haka ba wanda ya san abin da ke cikin Lauhul Mahfuz sai Allah, shi kadai ya san abin da ke ciki. Sai ya kasance su mala'iku suna aiki ne based on abin da ke hannunsu na rahoton ayyukanka, na tsarin rayuwarka. Amma shi Ubangiji a iliminsa na gaibi a cikin Lauhul Mahfuz ya rubuta ɗayan abubuwa guda biyu, ko kaza ko kaza. To idan kai riko da sababi, sai Allah ya ce da mala'iku, yanzu ku canza kaza zuwa abu kaza. Kamar yadda ya tabbata a hadisi riwaya al-Imam Tirmidhi, hadisi mai lamba 2282, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaruddu al-qada'a illa du'a. Ba abun da ke mayar da ƙaddarar mutum, ba abun da ke canzawa mutum ƙaddararsa mafi marar kyau sai addu'a. Addu'a ce idan kana yin ta, sai Ubangiji ta'ala ya iya canza maka wani abu zuwa wani abu. Ɗaya daga cikin malamai, Al-Mubarakfuri, yake fada a cikin littafinsa na Tuhfatul Ahwazi, sharhi na Sunan na al-Imam Tirmidhi, yake cewa abin da ake nufi da alqada'u da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tana canzawa shine al'amrul muqaddaru, abin da aka kaddara maka. Kuma ma'anar wannan hadisi shine, ko ma'anar wannan jimla shine, yayin da Allah ta'ala ya kaddara ma bawa wani abu marar kyau, kafin abin ya fada ma bawan, sai mutumin ko bawan ya riƙa jin tsoron faruwar abu kaza tattare da shi, sai ya dage wajen roƙon Allah. Misali, mutum ne wanda yana tsoron accident ko yana tsoron gobara, sai ya kasance yana yawan roƙon Allah ya tsare shi daga hatsari ko ya tsare shi daga gobara. To tunda abin bai kai ga ya faru ba, saboda yawan addu'a da yake yi, sai Allah ta'ala ya ce da mala'iku, ku canza wannan accident din, a canza shi zuwa wani abu, ko kuma ku canza shi daga idan ya accident zai mutu, za a shafe tarihinsa, za a rufe littafinsa, yanzu idan ya yi hatsarin sai ya kasance ya samu karaya a hannunsa ko a kafarsa. Ta sanadiyar wannan addu'ar da yake, sai Allah ta'ala ya ce da mala'iku, to ku yi updating record ɗin da ke hannunku. Alhalin da ma wa'innan abubuwan guda biyu suna cikin Lauhul Mahfuz, amma fa su mala'iku ba su san da shi ba, domin ba a ba su wannan ilimin ba, ba a ba su wannan rahoton ba. Shine malam yake cewa idan mutumin ya dage da addu'a, sai addu'a ta dace da abin da yake neman tsarinsa marar kyau, sai Allah ta'ala ya sa a tunkuɗe masa wannan abu daga asalin abin da da zai same shi zuwa wani abin da bai kai shi tsanani ba, ko kuma kwata-kwata ma a tunkuɗe abin, depending on yadda addu'ar tasa take. Idan addu'arsa ta fi ko tana da ƙarfin da za ta iya confronting na wannan abin na musiba 100%, to sai a tunkuɗe masa abin gaba ɗaya. Idan addu'arsa ba ta kai ƙarfin musibar ba, to sai me? Sai a rage masa musibar, a rage mata ƙarfi, sai ta same shi iya daidai abin da ya saura bayan addu'arsa ta tunkuɗe kaso mafi tsoka. A Sheikh Abu Abdullah Abdullahi ibn Abdulaziz bin Baz, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa wannan hadisi hadisi ne wanda ana iya kafa hujja da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ke canza kaddarar bawa sai me? Sai addu'a. Yake cewa daga cikin sabubban da ke hana abu marar kyau ko kaddara mummuna ta samu mutum shine addu'a. Ubangiji ta'ala ya sanya addu'a ta zama daga cikin sabubba da za su iya hana saukar musiba ko fitina akan mutum. Yake cewa duk da cewa kaddara iri biyu ce, akwai kaddarar da ita ba ta canzuwa kwata-kwata, kamar kaddarar ka ta mutuwa, kaddara ta tsufa.
Wannan ba ta canzuwa, domin ƙa'ida ne sai ka mutu, ƙa'ida ne sai ka tsufa yau da gobe. To irin wa'innan ba a canza su, amma akwai ƙaddarar da tana da alaƙa da wani abu da zai faru da kai a nan gaba, kuma shi ba tabbas ba ne, ya iya faruwa, ya iya ƙin faruwa. To irin wannan sai Ubangiji ta'ala ya sa a canza shi. Yake cewa misali, kowane ɗan adam yana da ƙaddararsa ta mutuwa. Misali, wani hatsari zai yi ya mutu, wani wuta za ta kama ya gobara ya mutu, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To irin wa'innan idan mutum ya dage da addu'a, in Allah ya so, yana ya cewa to a canza masa, tunda dai yana tsoron accident, yana tsoron gobara, to a sanya wani sababin mutuwar ba shi ba. Kila malaria za ta kama shi, kila ulcer ce za ta zama ajalinsa. Sai Allah ce ba dai hatsari yake ji ma tsoro ba, to a canza wannan, a sanya mishi wani sababin na daban. Ya ku yan uwa musulmi masu girma, mu sani addu'a, ya ku yan uwa musulmi, ibada ce mai girma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake umartar bayinsa: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, zan karɓa muku. Hakika wanda suke girman kai ga barin roƙona, ga barin ibadata, sai ya kira addu'a da sunan ibada, za su shiga cikin wuta suna kaskantattu. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ita ce ma ibada da wannan yasa annabawan Allah da manzanninsa da salihan bayi da waliyai ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen dagewa wajen yawan yin addu'a a koyaushe, domin suna da yaƙinin cewa Ubangiji shine as-samadu, Ubangiji abun bauta wanda kowa yake neman biyan buƙata a wajensa. Lokacin da kake roƙon lafiya, wani yana can yana roƙon mulki. Lokacin da kake roƙon dukiya, wani yana can yana roƙon ‘ya'ya. Lokacin da kake roƙon kaza, wani yana roƙon kaza. Amma kuma Ubangiji yana biya wa bayinsa buƙatocinsu a bisa abin da suke roƙa. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani lizimtar addu'a da dawwama akan addu'a sababi ne daga cikin sabubba da ke tunkuɗe bala'i, da ke tunkuɗe musiba. Ka tambayi kanka, in tambayi kaina, shin ko ka san cewa akwai musibu da fitintunu da yawa da suke tunkaro ka ko suke tunkaro ni, amma saboda albarkar addu'a sai Allah ya tunkuɗe maka wannan musibar, sai Allah ya tunkuɗe maka wannan fitinar? Shin ka san abubuwa nawa ne na alkhairi da suka tunkaro ka amma suka makale a wani waje, amma saboda albarkar addu'a sai Allah ta'ala ya kaddara wannan abun ya ƙaraso wajenka? Shin ka san zunubi nawa ne kake da su wa'inda suna rubuce a cikin littafin rahoton ayyukanka, amma saboda yawan addu'a da neman gafarar Allah da neman rahamarsa da yafiyarsa, sai Allah ya ce da mala'iku ku share wannan zunubin, sai a waye gari ko a ranar tashin alkiyama ba za ka same shi rubuce a cikin littafinka ba? Shin ka san mutane nawa ne suke yi maka mummunan makirci? Ka san mutane nawa ne suke yi maka sihiri? Ka san mutane nawa ne suke aiki ba dare ba rana suna so sai sun ga bayanka, amma saboda albarkar addu'a baka ma san suna yi ba? Addu'ar nan kuwa ta iya wadda ka yi ci, ta iya yiwa wadda mahaifanka suka yi maka, ta iya yiwa wadda wasu salihan bayi suka yi maka, ko abokananka, ko kaza ko kaza ko kaza. Ka san sau nawa ne shaidanu na aljanu suke yo kanka domin su shiga a cikin jikinka su cutar da kai, amma ta sanadiyar addu'a da roƙon Allah da ambatansa sai Allah ta'ala ya kunyatar da su, ba za su iya nasara a kanka ba? Ya kai dan uwa musulmi, ya ke yar uwa musulma, mu tambayi kawunanmu, rahama da alkhairi da abubuwa na ci gaba a rayuwa nawa ne muka ga mun cimmawa wa'inda ba dan albarkar addu'a ba da ba mu cin masu ba? Musibu nawa ne Allah yake tunkuɗe mana saboda addu'ar da muke yi, amma kuma a lokaci dai sai mu ga kamar mun roƙe shi bai biya mana buƙata ba? Ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa daga cikin abin da ke ƙarfafa mana gwiwa, yake ba mu tabbas da yaƙini akan cewa in mun roƙi Allah zai karɓa mana, saboda shi da kansa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni Qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, ka ce masu ni ina kusa da su, ni mai makusanci ne ta fuskar in suka roƙe ni ina ji, ina gani, ina saurare, ina sane da duk abin da suke aikatawa. Don haka su karɓa kirana, su yi imani da ni, su yi biyayya ga manzon da na tura, su kiyaye dokokina. Ubangiji ta'ala ya ce ni kuma zan karɓa masu, zan kuma biya masu buƙatocinsu. Domin ta hanyar haka ne idan suka yi biyayya suka karɓa kira za su zama shiryayyu. Sannan kuma mu sani, ya ku uwa musulmi, addu'o'i da muke yi, in dai mun yi addu'a to Ubangiji ta'ala yana karɓar wa'annan addu'o'i, domin kuwa Allah baya canza alƙawari. Sai dai mu sani wasu lokuta muna iya yin addu'a sai a samu jinkiri. Inda za a tambaye ka ko za a tambaye ki, kila akwai addu'ar da kai ba a karɓa ba sai bayan shekara ɗaya, kila akwai addu'ar da kai ba a amsa ba sai bayan wata 2, wata 3, wata 4. To Ubangiji ta'ala yana iya jinkirta biya maka buƙata saboda wata maslaha wadda ya sani a iliminsa na gaibi, ko kuma Ubangiji ta'ala ya baka wani abu wanda ba shi ne ka roƙa ba, kasancewar shi ne ya fi alkhairi, shi ne abin da zai fi zama daidai ga rayuwarka. Wasu lokuta kuma Ubangiji ta'ala ya tunkuɗe maka wata musiba. Shi yasa Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa a cikin Fathul Bari, yake cewa i'lam, ka sani, anna du'a al-mu'mini la yuraddu. Duk sadda mumini yayi addu'a to ba za a taɓa watsi da wannan addu'ar. Ma damar mumini ya daga hannu ya roki Allah, to Allah zai amsa. Ghaira annahu qad yakunu al-aula lahu ta'khiru al-ijaba. Sai dai ta iya yiwa wasu lokuta idan mumini yayi addu'a, abin da yake the best for him shine a samu jinkiri, a samu cewa ba yanzu ya kamata a amsa masa addu'arsa ba. Aw yu'awwadu bima huwa aula lahu ajilan aw ajilan, ko a basa wani abin da shine mafi alkhairi sama da abin da ya nema, ko a nan kusa kusa a duniya ko kuma a lahira. Al-Mubarakfuri a cikin Tuhfatul Ahwazi yake cewa ita addu'a, karɓa addu'ar bawa yakan tabbata ta fuskoki kusan guda biyar. Na farko, wasu lokuta abin da ka roƙa shi za a baka 100%, 100%. Duk abin da ka roƙa sai Allah ya baka exactly kamar yadda ka roƙe shi. Wasu lokuta kuma sai Ubangiji ta'ala ya baka wani abun da ba shi ne ka nema ba, amma kuma da za ka yi haƙuri shi ne zai fi zama alkhairi. Wasu lokuta kuma Ubangiji ta'ala yana iya jinkirta abin da ka nema ɗin sai zuwa wani lokaci bayan ma ka manta da ka roƙe shi kaza. Wasu lokuta kuma Ubangiji ta'ala sai ya baka sakamako, madadin ya biya maka buƙatar, sai Allah ta'ala ya baka sakamako na ladar addu'a da kai, tunda addu'a ibada ce. Wasu lokuta kuma sai Ubangiji ta'ala ya kankare maka wasu zunubai saboda ka roƙe shi kaza, ka roƙe shi kaza, ka roƙe shi kaza. Da haka ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa irin yadda muke buɗe wa 'ya'yanmu account, ƙananan yara, a asusu na banki, saboda mu yi musu tanadi na wani adadin kuɗin da za su yi karatu su samu tarbiyya su zama wani abu, to irin haka ya dace mu buɗe masa account na addu'a. Me hakan ke nufi shine ba sai ɗanka ya girma ba ne za ka fara mishi addu'a, ba sai ‘yarka ta isa aure ba ne za ka fara roƙon Allah ya ba ta miji na ƙwarai. Tun suna ƙanana za ka rinƙa yi musu addu'a. Ka sani, in sani, ki sani, akwai wasu alkhairai da muke samu a wannan duniyar, akwai wasu wato mukamai da matsayi da biyan buƙata da muke samu a duniya. Wallahi ba addu'ar mu bace, wallahi ba ƙoƙarin mu ba ne, wallahi ba aikin mu ba ne, iyayenmu ne kaka da kakanni suka riƙa yi mana addu'a, shi yasa a yau muka zama abin da muka zama. Idan kana so ka tabbatar da haka, karanta Alƙur'ani ayoyi daban-daban. Ubangiji ai yana ba da labari da ƙissar Annabi Ibrahim, abubuwan da suka faru, umarni da aka bashi ya je a Bakka, Makka ta yanzu, lokacin tana jeji, ya aje iyalinsa a wajen. Abin da ya faru ya faru, ya zo ya aje su, ya bi umarnin Allah. Bayan ya fita ya yi nisa daga inda Hajara take da ɗanta Annabi Ismail, sai ya ɗaga hannu yana addu'a, yana cewa rabbana wab'ath fihim, daga cikin addu'o'insa kenan, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, daga cikin abin da nake roƙon ka yi wa mutanen wannan gari wanda zai tsiru a nan gaba, tunda yanzu ba garin, shine ka tayar musu da wani manzo wanda zai riƙa karantar da su littafinka, ya tabbatar musu da abin da ka ɗora shi a kai na sunnarsa, sannan kuma ya tsarkake zukatansu daga shirka zuwa tauhidi, daga zalunci zuwa adalci, daga bid'a zuwa sunna, daga kaza zuwa kaza. Ya Ubangiji, kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Ubangiji ta'ala sai ya anshi wannan addu'ar, sai ya tayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan sama da ƙarni 1000. Amma sai ga addu'ar tana ta tafiya tsatso bayan tsatso, tana bin parentage, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, har aka zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka sirrin samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin sirrin shine addu'ar kakan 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 shi Annabi Ibrahim. Da haka irin haka ne ya kamata da ni da kai mu rinka yin addu'a ga 'ya'yanmu ba dare ba rana, domin ta hanyar haka ne sai Ubangiji ta'ala ya masu wani tagomashi wanda ba a taɓa tsammani ba. Kar mu ce sai fitina ta zo za mu roƙi Allah ya tsare mu daga gare ta. Kar mu ce sai bala'i ya zo za mu roƙi Allah ya tsare mu daga gare shi. Ya ku al'ummar musulmi, wannan ƙasa tamu tana buƙatar addu'a, muna buƙatar addu'o'i. Kamar yadda muka sani, ‘yan uwan musulmi da suke Maroko, mun san abin da ya faru da su na girgizar ƙasa da aka samu. Kafin wannan mun san abin da ya faru a Turkiya just of recent, I think less than a year idan za mu iya tunawa. Sannan jiya jiya muna labarin abin da yake faruwa a Libya. Idan ka karanta rahoton BBC, sun ce sama da mutum 11,000 suka mutu. Idan ka karanta rahoton Voice of America, sun ce sama da mutum 60,000 suka mutu. Dubu afwan, 30,000 idan shaidan bai manta da ni ba, ko 30 ko 60. Wanda wannan yana nuna mana wata musiba ce, wata fitina ce wadda take tunkarar al'umma. Kuma irin wa'innan musibu, wa'innan fitintunu, to karkai doubting, karkai shakku, za su ci gaba da wakana har zuwa ranar tashin alkiyama, domin suna daga cikin alamomi na me? Na tashin alkiyama, yawan samun girgizar ƙasa, yawan kashe-kashe, yawan musibu, yawan fitintunu. Ka karanta littafin Nihayatul Alam na Sheikh Abdulrahman Al-Arifi, ƙarshen duniya sunan littafin kenan. Kaga irin bala'i da ke tunkarar mutane, sai dai tun da kai ba karanta ba, ba ruwanka, baka san da shi. Amma wasu fitintunu ne na zamani suke tunkarar al'umma. Babu abin da zai iya kare mu daga wannan sai me? Sai yawan addu'a. Su ma ba wai ba su yin addu'a ba ne, suna yin addu'a, amma Ubangiji ta'ala saboda hikimarsa, kila akwai wasu hikimomi da ya jarrabe su da wannan jarrabawa saboda su. To da ni da kai idan muka yawaita addu'a, Ubangiji ta'ala sai ya ƙara ba mu kariya. Muna yi wa Allah godiya akan kariya da tsaro da yake ba mu akan irin wa'innan fitintunu, akan irin wa'innan musibu. Amma ba wannan ke nuna za mu zauna mu rungume hannayenmu ba mu yi ta yin addu'a. Sharaɗi ne malamai suka ce in dai addu'a ta cika sharuɗa, aka bi ladubba, aka bi matakai, aka nisanci abubuwan da ke hana amshi addu'a, to Allah ta'ala zai amshi wannan addu'a. Babu shakka, babu makawa, sai Allah ya amshi wannan addu'a. Sai dai ɗayan abubuwan can guda biyar shine zai faru. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'o'inmu. Akwai ‘yan uwa da yawa da suka rubuto addu'o'i, dukkaninsu muna saka su a cikin addu'a. Allah ka san su, bayinka ne, ka san bukatocinsu, Allah ka biya masu. Mu ma Ubangiji ta'ala ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Waɗanda suke tsoron wata musiba ko wata fitina ko wata jarrabawa, Allah ta'ala ka tsare su ka yaye masu. Ya Ubangiji ta'ala ka tsare mu, ka tsare mana ƙasar mu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka gafarta wa mamatanmu. Ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Ridwan, ya rasa mahaifinsa, muna saka shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba su haƙurin rashin da suka yi. Ubangiji ta'ala ya sa wato zuriyar da aka bari ta zama mai albarka. Malam Muhammad ma ya ce dan uwansa baya lafiya, muna saka shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.